Mainland ɗin nan da baban gida na Lagos, dogon gada ne mai tsayin gaske, kowa zai tsallaka. Manzo Allah sai ya zo bakin gada ya tsaya yana cewa Allahumma sallim sallim. Duk wanda zai wuce annabi na masa addu'a. Kaga saboda Allah annabi na maka addu'a, ita ma wutar ta fara? Ai ba za ta fara ba. A ba za ta fara ba. Annabi na maka addu'a, sai dai in ba rigar musulunci da imani, ai sai an wuce. Yana sai tsaya a wurin yana ta addu'a sai an tsallake. To saboda haka kaga a nan annabi ya ce duk wanda aka samu misalin ƙwayar zarra a zuciyarsa ba sai ya fita daga wutar jahannama. To mu ji abin da annabi ya ce. Dan Allah yaran nan su tafi su babu, kullum sai an musu magana. Eh, an fahimta ko? Sai ya ce wanda aka samu misalin ƙwayar zarra a zuciyarsa da imani ba zai dawoma wuta ba, bai ce ba zai shiga ba. Kaga a nan ya kore wanda don ya furta ba imani a zuciyarsa ke. Duk hadisan duk yawansu ba wanda ya nuna don ka furta kalmar la ilaha illallah ba imani a zuciyarka za ka fita aljanna, babu shi. Don furta kalmar la ilaha illallah ai za ka zama cikin munafikai. Ba wanda ya kore sabon manzo Allah da cewa sahabbai ne, amma sunan da ake ba su kenan munafikai ne. Yau wanda yake munafiki ne a cikin su, inda ya mutu akan nifaka to zai mutu kafiri.
فلم يذكر سوى ما في قلبه.
Kaga annabi bai ce komai ba sai ya ce man kana fi qalbi. Bai ce man na daka bil lisani ko man kana la ilaha illallah, bai ce man kana fi qalbi. Walam yadhkur ma siwa ma fi qalbi, bai faɗi wani abu ba sai abin da ke cikin zuciya.
وهذا مؤمن بقلبه.
Wannan mumini kenan a zuciyarsa, wanda yake ba mai sabon Allah ba, kuma ba wanda ya yi sakaci da barin da tarki gairihi, bai yi sakaci da barin furta kalmar shahada ba.
غير عاصي. ولا مفرط.
Domin idan mutum ya yi imani a zuciyarsa amma bakinsa bai faɗa ba, yanzu shi kalmar shahada kamar sallah ne, kamar azumi ne, kamar zakka ne. Yanzu don Allah ya uwa, ɗan uwanmu ne ko abokinmu ko makwacinmu ne, mun tabbata musulmi ne amma baya azumi, za ka buɗe bakinka ka ce masa kafiri? Ko yana zina za ka ce masa kafiri? Kai, astaghfirullah, ko yana luwaɗi za ka ce masa kafiri? Ko makarici ne za ka ce masa kafiri? Amma dai mai sabon Allah ne. To in ya zama mutum ya yi imani a zuciya amma bai furta ba, sai a ɗauke shi a matsayin wanda yake mai sabon Allah. An gane? To shi yasa manzo Allah ce in dai akwai imani a zuciya, wancan da aka wuto da mu a karatu baya cewa ya kulle a zuciyarsa amma mutuwa ta ɗauke shi tun bai nafsanta ba, to in ya je lahira Allah ne kawai ya san wannan, kuma zai masa hukunci da abin da ke zuciyarsa ne. Saboda haka aljanna zai tafi. Sai dai me yasa ya cikin furtawa?
وهذا هو الصحيح في هذا الوجه.
Ya ce to wannan fuska mutumin da yake wannan fuska ɗaya kenan a can inda yake ce mana wa baƙiyat halatani ko da ya ce wa baƙiyat halatani ko akwai sauran halaye guda biyu, sai ya ce uhura ya ne ko na ƙarshe waɗansu daban guda biyu, shi ne kawo. To ɗaya kenan. Me hali na biyu ɗin?
الثانية.
Ya ce hali na biyu,
أن يصدق بقلبه.
mutum ya zamo ya yadda a zuciyarsa, amma kuma haka kawai ya kasa zuwa ya furta kalmar shahada.
ويطول مهله.
Ya samu wani musulmi ya lakana masa, ko ya samu wani mumini ya lakana masa, ko ya samu wani malami ko wani duk musulmi zai iya ba kowane mutum musulmi, ba an ce sai malami ba ne. Abin da ya sa malamai suke zuwa gun mutane, in mutum ya ce zai musulunta su kai shi wajen malami, girmamawa ne. Zamowan don duk wani a cikin nan wani ya ce masa zai musulunta, zai ce zo mu je kai ka wajen malami na, ko ba haka zai ce ba? Kaga da fatan malam zai masa wa'azi, zai kira shi, zai ƙara shi da shi, ya ƙara ƙarfafa shi kada ya musulunta ya je ko yana wasa da musulunci har ƴan uwansa su komar da shi inda ya fito. Wannan shi ne. Amma duk musulmi wanda ya ce maka yana son karɓar kalmar musulunci, to za ka ce mashi bismillah kawai. In ka lakana masa sai ka ce je ya wanka irin na janaba, ya je ya sallah, ga yadda zai, ga yadda zai, ko kuma je ya tambayi malamai. To wannan sai ya zama da ya yi imani a zuciyarsa amma ya ɗauki lokaci bai furta kalmar shahada ba.
وعلم ما يلزمه من الشهادة.
Kuma ya san ana jiran shi dole ya furta kalmar shahadan kan a bashi sunan musulmi.
فلم ينطق بها.
Amma bai je ya furta kalmar shahada ba jumlatan baki ɗaya.
ولا استشهد في عمره.
Kuma a rayuwarsa bai taɓa faɗan kalmar shahadan ba.
ولا مرة.
Walau wala marratan, ko da su ɗaya bai taɓa faɗi ba. To wannan ya za a yi?
هذا اختلف فيه أيضا.
Malam ya ce to wannan fa akwai saɓani gaskiya a cikinsa.
فقيل هو
To alhamdulillah yan uwa, duk inda aka ce malamai su yi saɓani, wani ya yarda wani bai yarda ba, to ka tabbatar da abin. A to wa Allah ya kuwa cikin su akwai shi? Sannan kuma dukkanin su kowa ka tambaye shi kila kawo ma hadisi ko Qur'ani.
To ashe akwai fuskar daman wannan kenan, ko ba haka ba? To duk inda malamai suka yi saɓani, shi yasa manzo Allah da yake wato hakimu ne, sahibul hikmati ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ikhtilafu ummati rahmati. In dai malamai sun saɓani akan wata matsala, to sauƙi ya zo. Wanda ka ga maka ka ɗauka, ke sai ka bar mu wancan nashi don ka ɗauki abin da ya fi maka sauƙi. Allah addini abu ne mai sauƙi. Fa haza ukhtilifa fihi, wannan an yi saɓani a cikin sa.
أيضا.
Aidan kuma.
فقيل هو مؤمن.
To shi ya yarda ya yi imani, amma bai samu ya je ya furta ba, kuma ba irin wancan ba ne, wancan mutuwa ta ɗauke shi. Shi kuma yana nan da rai, ya dai tsaya, kuma Allah shi ya san ko shi ya san hikimarsa, ko yana fatan wani rana zai faru ne, ko kuma wani abin da ya daban. Misali, shi da ya san tsakaninsa da Allah.
لأنه مصدق.
Domin shi ya yi imani da Allah amma bai furta ba. Wacce shahadatu min jumlatil a'mal. Shi kuma ka faɗi kalmar la ilaha illallah na cikin dukkan ayyukan da la ilaha illallah ke nema. Ka zamo ka furta la ilaha illallah tun da ka yi imani wa anna Muhammadar rasulullah, to faɗan kalmar na cikin abin da kalmar ke nema.
وهو آثم بتركها غير
Yawwa, to wannan sai a ce ya saba ma Allah, wato ko ya je wuta ba zai dawo ba a wuta ba.
وقيل ليس بمؤمن.
To wannan sabanin malamai ke da malam ya kawo mana, ya ce wasu suka ce a ba mumini ba ne.
حتى يقارن عقله شهادة اللسان.
Sai ya haɗa abin da ya yi imani a zuciyarsa da abin da ake nema, shine furta kalmar shahada.
إذ شهادة إنشاء العقد.
Domin wata za mu imani, abin da ake cewa shahada shine wato zuciyarka ta kulla abin, kuma imani ya zauna a cikin zuciyarka, shine ka furta abin kuma ka imani da abin a zuciyarka.
وهي مرتبطة مع العقد.
Ita imani abu ne da ke ɗaure zuciya, wato murtabidatu imani tana, wato kalmar shahadar na ɗaure ne, na tare ne da imani a zuciya.
ولا يتم التصديق مع المهلة.
Ba zai yiwu ka ce ka gaskata Allah, ka yadda da annabi, kuma ka jinkirin furta kalmar ba.
إلا بها.
Sai ka furta ta.
وهذا هو الصحيح.
Wannan shine sahihi abin da ake nema.